أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallon mu, muna muku barka da kallon mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Tare da wannan tattauna namu akan zuciyar al'umma mai taken suna nauyin da ke kan mace. Tare da malamanmu, Malama Zainab Ilyas. Malama, barka da zuwa.
Barka dai.
Masu kallon mu, za mu ɗan so malama ta ɗan yi mana bayani dangane da wazifar mace mai hadafi a musulunci, tare da kawo mana takaitaccen bayani dangane da wannan bahasi ta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa la'natu ad-da'imatu ala a'da'ihim ajma'in min al-an ila qiyam yawmiddin. Ma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda malama ta gabatar da tambaya cewa za a so a ɗan ji takaitaccen bayani akan ayyukan da suka hau mace. To, bahasin da za mu magana a kan shi shine wazifar mace mai hadafi a musulunci. Wato ayyukan da ya kamata mace ta aikata, wane irin shiga ya kamata ta yi, wane irin gudunmuwa take badawa a cikin al'umma da sauransu. Wanda wannan bahasin yana da sassa daban-daban, ba wai ya ƙunshi abu ɗaya ba ne, wanda za mu so mu ɗan faɗi kaɗan daga cikin abubuwan da ya ƙunsa. Kamar misali, abu na ɗaya da ya ƙunsa shine iffa da hijabi. Ma'ana, wane irin sutura ya kamata ta sa, wane irin hijabi ya kamata ta sa, shin wannan hijabi da ta sa ya cika sharuɗɗan zama hijabi ko ko? Na biyu kuma shine abin koyi ga mace. Wato su waye ya kamata mace ta yi koyi da su, kamar yadda ya zo a Ƙur'ani, ya kawo misalan mata da yawa kamar Asiya matar Fir'auna da Maryam mama Annabi Isa da Sayyida Zahra, wanda har aka Sayyida Zahra tana da laƙabin Kausar, wato alkhairi mai yawa, wanda wa'innan matan suna daga cikin wa'inda mace mai hadafi ya kamata ta yi koyi da su. Abu na gaba kuma shine mace da ɗawainiyar iyali, wato wazifar da ta hau kanta da kuma haƙƙin da yake kanta dangane da iyalinta ta sauke su, wanda idan bata sauke su ba yana iya zama wazifarta ta zama naƙisa. Abu na gaba kuma shine rawan da mace take takawa a zamantakewar al'umma. Wannan yana nuna cewa gudunmuwar da take badawa ba wai kawai a cikin gida ba ne, a'a, har a zamantakewar ta ta waje da al'umma, to akwai gudunmuwar da za ta iya badawa, akwai rawan kuma da za ta iya takawa, wanda yana iya yiwuwa idan namiji ya bada wannan gudunmuwar, ita bata bada nata ba, to abin yana iya zama naƙis, wato ba cikakke ba. Ita ma kuma wazifarta yana iya zamowa bata cika wannan wazifar tata ba.
To, kamar dai yadda muka saurara, malama ta yi bayani, a nan gaba za ta yi mana bayani akan wazifar mace da kuma rawar da mace za ta iya takawa wurin ganin gina al'umma. Daga nan kuma za mu ci gaba da tambaya tamu ta gaba. Wani hali ne mace za ta tsinci kanta kafin zuwa, wace hali ne mace ta tsinci kanta kafin zuwan musulunci?
To, wancan bayanin da muka yi a baya ya zama kamar shimfiɗa ne muka yi, yanzu ne za mu shiga bayani. To, abu na farko dai shine a zamanin jahiliya, wato kafin zuwan addinin musulunci, mace ta kasance mazlumiya. Kuma wannan bahasin yana da tushe daga cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Suratun Nahali aya ta 58 zuwa 59 yake cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Yatawara minal qaumi min su'i ma bushira bih. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. To, a cikin wannan ayan za mu iya ɗaukar nuktoci guda uku, wanda abu na farko shine a lokacin da aka yi wa ɗaya daga cikinsu bishara da ‘ya mace, to fuskarsa takan yo baƙi ƙirin saboda baƙin ciki. To abu na gaba, nukta ta gaba kuma shine Sai ya hau, sai ya zama yana bai son shiga cikin ƙabilarsu, yana ɓoɓɓoyewa saboda yana tsoron misali kan wani ya masa barka ya ce a an samu ƙaruwa, Allah ya raya da sauransu, wani kuma ya yi mai gori akan cewa an haifo masa ya mace, saboda a zamanin ya mace wani abu ne ƙasƙantacce, bata da wani muhimmanci. To na gaba kuma shine sai ya hau tunanin cewa to shi yanzu wannan ya da aka haifo masa ya yi renonta ne cikin ƙasƙanci ko ya binne ta ya huta.
Yani a zamanin dai jahiliya mata ba su da dai wani muhimmiya rawa da take ta.
Na mace bata da wani muhimmanci, ba ta da gado na farko, ba ta da gado, kuma ba wai kawai ma ba ta da gado ba, ita kanta akan ɗauke ta ma a matsayin gado. Misali kamar mahaifinta ya mutu, to idan yana da babban ɗa, shi wannan babban ɗan zai iya ɗaukan ta a matsayin gado. Wannan duk yana nuna cewa
Yani uwarsa kenan, a matsayin uwarsa kenan.
Ba uwarsa ba, misali ƙanwarsa da aka haifo. Tunda a zamanin ai suna ganin cewa mace wani halitta ce daban.
Halitta ce daban.
Namiji kawai shi shine mutum, mace ba mutum ba ne, wani abu ne ƙasƙantacce wanda a tunaninsu ma na cewa duk wani waswasin shaiɗan to mace ce take haddasa shi. Talauci mace ce take haddasa shi, ƙasƙanci ke duk wani bala'i dai da mutum ya sani a tunaninsu shine suke cewa mace ce take haddaso shi.
Mace ce.
Shi yasa har idan ya kasanto Allah ya musu bishara da mace, to sai ya zama suna baƙin ciki.
Da ƴa mace.
Har ta kai ga ma lokacin idan ya fahimci cewa matarsa ta samu ciki, to yakan fita ma daga gari. Ya yi nisa inda ba zai ma ji labari ba, zai san lokacin da za ta haihu ba. To idan ya jiyo aka je bayan ta sauka, aka je aka ce masa ai matarsa ta haihu, ya ji namiji ne ta haifa, to yana murna, yana farin ciki, zai dawo gida ai walima. Amma idan aka ce mishi mace ce ta haifa, to duk wani bala'i ji yake yi a kansa ya ƙare. Sai ya hau tunanin cewa to shi yanzu ya zai yi, bai ma da idon da zai iya kallon ƙabilarsa na ce tunda wannan bishara da aka yi masa mummunar bishara ce. Ba zai iya ba zai iya fuskantar wannan ƙabilarsu ba da wannan mummunan bishara da aka yi masa.
Ni dai mace dai ƙasƙantacciya ce a zamanin jahiliya.
Sai ya hau tunanin cewa shin ya binne ta ne ko ya zai yi da wannan, ko kuma ya rene ta a cikin ƙasƙanci, wanda ya zo a tarihi da yawa. Ƙarshen dai wannan tunanin sai ya kai ga zuwa su je su binne ta, saboda tunanin da suke yi akan cewa ita ƙasƙantatta ce, batta da wani mahimmanci dai duk wani bala'i dai in zai afko ma mutum, to wannan tushen shi to mace ce take kawo wannan.
Insha Allah. To a wannan dai bayanin da kike bayani akan cewa ita dai mace tun tasowanta dai ba ta da dai da wata mahimmanci a gurin al'umma.
A zamanin jahiliya ba ta da wani muhimmanci ko kaɗan, don kamar yadda ne bayani a baya, ta zama kamar wani kaya ne, ba ta da wani muhimmanci. Har kamar yadda ƙasashen Turawa na ƙarf suke ikirarin cewa suna neman mace wannan ɗinta, suna neman mata inci. Amma idan muka duba yadda suke wannan suke alaƙa da ita, kawai sun ɗauke ta ne a matsayin wani kaya, ko kuma ma a ce 'yar bebi, wanda za su idan wata sha'awa ta taso musu za su kashe ta ta hanyar mace kenan. Ba a ɗauke ta da wani muhimmanci ba.
Kamar yadda kika yi bayani, za mu so mu ɗan yi miki tambaya akan wannan da kika ce maza lokacin in suka ji cewa matan suna da ciki suna barin gari har su kai su fita wajen gari, su kai wasu lokuta har sai ta haihu tukunna a ji menene ya kawo, me ta samu.
Me ta samu idan mace
Mace ne. To me yasa kafin zuwan musuluncin mutane suke binne wa'innan yaran su mata da rai?
Lallai dama za a yi wannan tunanin, da yawa mutane za su yi wannan tunanin su ce shin tun farkon duniya ne ake aikata wannan aiki na binne 'ya'ya mata, ko bayan nan ne wannan abin aka samu? To wannan yana da tushe a cikin Alƙur'ani na cewa na dalilin da yasa suke binnewa, wanda Ayatollah Makarim Shirazi a cikin tafsirinsa na Al'amsal a cikin shafi na 270 zuwa 276 ya kawo zantukan malamai kamar haka, yake cewa abin da ya kawo wannan matsalan shine a lokacin zamanin jahiliya An yi yaƙi tsakanin ɓarayi biyu, ƙabila kenan. To a ƙa'ida da yadda muka sani dama, idan aka yi yaƙi, ɓarayi ɗaya yakan yi galaba akan ɓarayi ɗaya. To da ɓarayin da ya yi galaba akan ɗayan, sai suka kwashi mata da yara a matsayin galaban ai Ganiman yaƙi suka tafi da su.
Yaƙi.
To bayan da aka yi sulhu aka sasanta tsakaninsu, ƙabilar da aka yi galaba kanta sai ta buƙaci a maido mata da yaranta da kuma matayensu da aka tafi da su. To a wannan lokacin wasu daga ciki matan da aka ‘ya'ya mata da aka tafi da su sun yi riga sun yi aure da waccan ƙabila da aka yi yaƙi da su. To da aka Sun samu cuɗanya, sun yi aure har an hayayyafa ma za a ce wala Allah.
Yani sun samu cuɗanya kenan.
To da aka ce su dawo, sai suka nuna lallai su ba su son su dawo, sun kwammace su zauna da wa'innan. Su zauna da wannan ƙabilan da su koma ga ƙabilarsu.
Ƙabilan
To a lokacin abin matuƙa ya baƙanta ma iyayensu maza rai, wanda shine a lokacin suka ɗau alwashin cewa ko da bayan nan idan Allah ya azurta su da ‘ya mace, to sai sun kashe ta da hannunsu, gwara su kashe ta da hannunsu kafin ta faɗa ma ga hannun maƙiya kenan.
wasu mutane.
Wannan su a ɗaukar su suna gani kamar sun samo wannan ne wani mataki na cewa iyalinsu ba za su faɗa hannun maƙiya ba, balantana ma an je karɓo su su ƙi dawowa. Wannan mataki ne wanda idan muka duba Alƙur'ani kuma da suka tashi ɗaukan matakin da mummuna abu wanda binne mutum da ransa ai mummunan mataki ne wannan suka ɗauka.
Mummunan mataki ne kam.
Shi yasa ma Ƙur'ani yake hukunta cewa yawa yake cewa wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Wato da wane dalili a ranar tashin alkiyama idan aka taso su za a tambaye su cewa da wane dalili, da wane laifi ne yasa suke kashe wa'innan mata da ransu, don me yasa suke binne su.
Malama, mun ji bayaninki akan dalilin da yasa mazaje suke birne 'ya'yayensu mata da rai. To baya da haka babu wani akwai masalan ko da misali haka da suke irin wa'innan aika-aikan da ake aikatawa na birne yara da ransu, wanda ko da hankali ma a yanzu ba za a iya ɗauka.
Na, to lallai kamar yadda na faɗi a baya cewa Ayatollah Makarim Shirazi a cikin tafsirin na Al'amsar ya naƙalto daga zantukan malamai cewa a tarihi ya kawo wasu daga cikin wa'inda suka aikata wannan ayyukan. Kamar ɗaya daga cikinsu shine wata rana wani mutumi ya zo gurin Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan ya musulunta sai yake cewa Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ya yi wani zunubi mai girma, shin idan ya tuba Allah zai karɓi tubarsa? Sai Manzan Allah ya ce masa ai Allah mai rahama ne kuma mai jin ƙai. Sai yake ce masa to wannan fa zunubin da yayi yana da girma sosai. Sai Manzan Allah ya ce masa ai duk girman wannan zunubin naka bai kai girman afuwar Allah ba. To da ya ji haka ne sai ya ji zuciyar shi ta ɗan yi sanyi. Shine yake ba Manzan Allah labari kamar haka, yake cewa a zamanin jahiliya ya yi tafiya, wanda a lokacin da zai yi tafiyan ya bar matarsa da juna. To da ya yi tafiyan, tafiyan ta kwashi tsawon shekara 4. To bayan shekara 4 da ya dawo, matarsa ta zo tarbansa, sai ta zo da wata, tana gurin tarbansa da ta zo he ga wata yarinya ƙarama tana biye da ita. Da ya ga yarinyar sai hankalin shi ya koma kan yarinyar, yana so ya ji daga ina ta fito. Sai yake tambaya ta cewa wannan yarinyan fa yarinyan waye? To ita kuma saboda tsoron ta san idan ta fito ta gaya masa, ta san tabbas sai ya kashe yarinyan nan. Sai ta ce masa ai ba 'yan mu bace, yarinyan ɗaya daga cikin maƙwabtanmu ne. To da ya ji haka sai ya ji hankalinsa ya kwanta, bai san tana ɓoye masa ba ne, ba ta son ta gaya mai.
Cewa
To a tunaninsa idan magariba ta ƙarato za ta aika ta ta tafi gidan iyayenta tunda ta ce mai yaran Eh.
ba 'yarsa ba ce.
Sai ga har magariba ta yi har dare ya yi yarinya ba ta tafi ba. Ya dai gama saƙe-saƙe sai ya kira matan nan, sai ya ce mata ta gaya mai gaskiyanta, wannan yarinyan, yarinyan waye, yarinyan su ne? Ta dai yi shiru dai kamar ba za ta gaya mai ba, sai ta fito ta ce masa idan zai tuna baya lokacin da ya tashi yin tafiya ya bar ta da juna. To wannan yarinyar sakamakon wannan junan ne. A lokacin da ta gaya mai kamar yadda aya ta Gabata cewa idan aka yi musu bishara da 'ya mace yanda ran suke ɓaci, to sai ransa ya yi matuƙar ɓaci wanda ya ja har ya kasa bacci, ya kasa komi. Haka ya kwana a zaune yana juye-juye, yana ta tunanin kamar ayan nan ya tawara, yana ta tunanin ya zai yi da ita ne, shin ya binne ta ne ko ya yi renanta da ƙasƙanci. To he shaiɗan ya galaba dai a kansa a nan gurin. Sai ya tashi ya lallaɓa, tana kwance gefen mahaifiyarta, sai ya ɗauke ta cir ya fita bakin ƙofa ya tashi yarinyar nan. Da ya tashe ta daga bacci sai ya ce mata ta biyo shi su je gona. Tana tafe yana biye da tana yana tafe tana biye da shi har suka isa gona. Suna isa sai ya hau haƙa rami. Nan yana haƙawa tana taya shi, yana haƙawa tana taya shi fito da ƙasa har suka gama haƙa rami. Suna gamawa sai ya ɗauke ta cir ya saka ta cikin ramin nan. Da ya sa ta sai ya sa hannun shi ɗaya ma ya danne ta don kar ta fito. Yana ta watsa mata ƙasa, tana ta shure-shure tana ihu, amma ina ko bai saurari ma me take.
Yani ko tausayi ma babu kenan tattare da shi.
Ko tausayi ka duba ka ga wai mutum ne fa nan gurin, ji wannan irin zuciya, mutum da ransa.
Da ransa ake birne shi.
Haka ya ci gaba ya ta watsa mata ƙasan nan. Yana cikin watsa mata nan ne to sai ƙasan ta watsa a gemunsa ya yi ƙura. A haka ɗin yarinyar nan ta turo hannu ta kakkaɓe masa gemun. Ki duba dan Allah, wannan kawai ma ai ya isa mutum tausayi.
Ya isa ma ya tausaya.
He ka yi tunani ka ce wannan wani irin zuciya ne da su. To yana cikin ba manzan Allah labari, manzan Allah yana kuka yana hawaye saboda tsananin tausayi.
Tausayi gare shi.
Sai ya ce masa, sai manzan Allah ya ce masa, ya ce ba dan haƙurin Allah ya riga fushinsa ba, to lallai da tun kafin wannan lokaci Allah ya ɗau fansa a kansa. To haka kuma ya zo a cikin tarihi cewa shi ma wannan Qais bin Asim yana daga cikin manya-manyan shugabannin ƙabilolin zamanin jahiliya. Shi ma ya zo gurin manzan Allah bayan ya musulunta, sai yake gaya wa manzan Allah cewa a zamanin jahiliya an yi mutane da yawa sukan binne 'ya'yansu mata da rai.
Mata da rai.
Eh, to shi ma yana daga cikinsu. To yanzu abin ya dame sa. Ya zo yana so manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya masa wani aiki ne idan ya yi za a rage masa nauyin zunubin nan nasa, shi ma ya ɗan ji sanyi. Sai yake gaya wa manzan Allah kamar haka, yake ce masa shi ma yana daga cikin wa'innan mazan masu binne 'ya'yansu mata. Ya ce shi Allah ya azurta sa da mata 12, amma gaba ɗayansu Eh, 'ya'ya mata.
'Ya'ya mata ko mata da ya aure?
Allah ya azurta sa da 'ya'ya mata 12, amma duk sai da ya binne su da ransu. Abun kai abun akwai mamaki, manzon Allah kansa sai da ya yi mamaki. Yake ce masa to amma lokacin da matarsa ta ɗau cikin na 13 sai ta ɓoye masa, sai bata fito ta gaya masa ba. Bata gaya masa cewa tana da cikin ba har sai da ta haihu. To da ta haihu sai ta nuna masa cewa wannan abin da aka haifa ya mutu, wato bai zo da rai ba. Sai ya ji hankalinsa ya kwanta, abin da aka zo ma ya mutu, balantana ya yi tunanin idan mace ce ya zai yi da ita, in namiji ne abin ya zo da sauƙi.
Ya yi tunanin ko mace ce, idan namiji ne.
To bai san cewa da hankalin shi ya kwanta he ya tafiyarsa, ita kuma ya ta ɗau yarinyar nan ta ba da ga ƙabilansa a rene ta. To ana nan ana nan dai, ana nan ana nan dai, sai abu ya tonu, asiri ya toni, magana ta fito cewa wannan abin da aka haifa masa yana nan a raye. Shine ya bi har ƙabilan ya binciko inda yarinyar take, ya anso ta, ya zo da ƙarfi da yaji, tana ihu tana shure-shure, sai da ya gina ƙasa ya binne ta a ciki.
Ya haƙa ƙasa kenan ya binne.
Ya haƙa ƙasa ya binne ta a ciki. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce masa la yurham man la yarham, wato ba a tausaya ma wanda ba shi da tausayi. Sai manzon Allah ya umarce sa da cewa ya je ya fanshi mata 13, wato adadin da ya san ya binne.
Adadin 'ya'yansa kenan da ya birne.
Eh, ya je idan ya fanshe su, wato bayi kenan, ya fansa bayi 13. Idan ya fanshe su, wala Allah zunubinsa ya yi Ya yi sauƙi, ya rage nauyi.
Sauƙi.
Ya zo haka a tarihi cewa shi ma Sa'atu bin Najiya, shi kuma ba wai ya binne 'ya'yan ba ne, shi ya ceci ran 'ya'yan ne.
Bane da ran.
Duk wanda aka zo binnewa zai yi ƙoƙari da dukiyarsa da duk abin da ya mallaka ya ce ya ƙwace su daga hannun iyayensu.
Ya ƙwace su kenan daga hannun iyayensu.
Wanda wannan ya zo a tarihi cewa shi wannan dattijo ne sosai a lokacin Jahiliyya.
Jahiliya.
Saboda ayyuka marasa kyau ma na lokacin jahiliyyan da ake aikatawa, to shi baya aikata su. Ba wai ma kawai kuma baya aikatawa ba, wa'inda ya ga suna aikatawa yana ƙoƙarin ya koya musu kar su aikata wannan aikin.
Kar su aikata wannan aikin.
To shi kuma wannan shine baban wannan shahararren mawaƙin nan Farazdak, wanda shine a lokacin da suka haɗu da Imam Husaini yake tambayarsa dangane da Kufa, yake ce masa zukatansu suna tare da Imam Husaini amma takubbansu a kan shi yake.
Ma'ana kwata-kwata dai ba sa tare da Imam Husaini, kawai a baki ne kawai suke son sa.
Na'am. Eh, ba sa kawai a baki ne kawai suke faɗi. Na'am, to shi wannan bawan Allah ya ceci ran mata 100, 'ya'ya mata 360 waɗanda iyayensu suka zo binnewa, wanda har ya zo wani maurid guda ɗaya inda wani ya zo binne ɗiyar tasa, ya zo yayi ya roƙe sa kai ya binne, ya ƙi yadda, har sai da ta kai ga ya bashi raƙuma guda biyu da kuma abin hawa da sauransu dai tukunna ya yadda.
Mm. Kar ya binne. Yani ma'ana dai yana sadaukar da duk abin da dai ya mallaka domin dai ya ga ya ceto ran wa'innan matan.
Na'am, ahsant Ahsan, yanzu ki duba ki gani, wancan shi shine mahaifin.
Mm. Mahaifi amma ya sa ya birne ta.
Ya zo zai birne amma wani ne daban ya zo ya fanshi ran yarinya.
Mm. Ya fanshe ran yarinyarsa.
Wannan sai kai tunani ka ce wannan wani irin zuciya ne gare su, ba dai zuciyar mutum ba ne wannan gare su.
Mm. Mutum ba ne. Yani ma'ana dai zuciyarsu ya riga dai ya bushe. Kallo suke kawai mata ba su da wani mahimmanci.
Na'am, na'am. Eh, sosai.
Amma in na a bayanin da ake yi, matan ne dai suke haifarwa. To me yasa suke ƙyaman su?
Matan ne suke aiko.
Suna ƙyaman matan bayan kuma asali mace ce ita take haifansu.
Eh, to ai idan muka duba kamar yadda ne bayani baya, za mu ga cewa wannan abin da ya sa suke binnewa ba wai tun farko ba ne ai suke binnewa.
Mm. Mm. Mm.
Baya ne, daga baya ne abin da aka yi yaƙi ya sa suke yi, kuma ba wai gaba ɗaya mutane ba ne suke yi.
Da yaƙi. Mm. Eh, ƙabila ce.
Wasu ne daga ciki, ba ma ƙabilar ba za a ce, wasu daga wancan ƙabilar, wannan ƙabilar, wasu sun karɓi wannan ɗabi'ar har ya zama sun mamaye kamar rijista, za a ce yana ɗaya daga cikin al'adoji na jahiliyya.
Mm. Al'adunsu na jahiliya. Mhm.
Sosai haka ne. To shine har Farazdak ɗin, shi jikan nasa kenan. Wa minnal lazi mana alwa'idat fa ahya alwa'ida falam tuwa'ad. Wato daga cikin jama'ar mu ne aka samu mai ceton ran matan da ake binne su da rai. Wato in muka lura za mu ga cewa shi Sa'sa'atu ɗin ba wai ma kawai baya binnewa ba, har yakan ba da kuɗinsa, dukiyarsa, duk abin da ya mallaka don ya ceci ran wa'innan mata da ake binnewa.
Malama, mun gode da wannan bayanan da kika ba mu. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, muna fata kuna jin daɗin wannan shiri namu da yake wakana akan zuciyan al'umma. Da yani mace dai tana da dai nata nauyi da gudunmawa da take taimakawa wurin al'umma. Insha Allahu za mu je hutu na takaitaccen lokaci, da fatan za ku saurare mu, mu ci gaba daga inda muka tsaya.